Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji tsohon hadimin marigayi Muhammadu Buhari ya yi magana kan wani shiri da ya ce ana kullawa kan Goodluck Jonathan. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mai taimakawa marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari kan kafafen sadarwa na zamani ya bayyana wani shirin da ake yi kan Goodluck Jonathan. Bashir Ahmed ya bayyana cewa wasu 'yan siyasa na ƙoƙarin shawo kan tsohon shugaban kasa da ya sake tsayawa takara a zaɓen 2027. Bashir Ahmed ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na X a ranar Litinin 4 ga watan Yuni 2025. Tsohon hadimin shugaban kasan ya bayyana matakin a matsayin wata dabara domin samun kuri'u a yankin Arewa. Sai dai Bashir Ahmed ya ce wannan yunkurin na rage kimar Jonathan, yana mai bayyana shi a matsayin dabara kawai ce ta siyasa domin juya tsarin karɓa-karɓa bisa tsammani cewa Jonathan zai yi wa'adi mulki ɗaya ne kawai. Daga dukkan alamu akwai wani yunkurin cikin sirri daga wasu 'yan siyasa da ke ƙoƙarin shawo kan tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan da ya sake saya takara a 2027. Sun yi lissafin cewa za a iya tallata shi cikin sauƙi a Arewa da hujjar cewa zai yi wa'adi guda ɗaya kacal. Amma abin damuwa shine cewa wannan yunkurin ba a gina tushensa ba akan abin da zai iya yi wa Arewa ko ƙasar baki ɗaya ba, illa kawai dai ya ta'allaka don cika muradin siyasa da tsarin karɓa-karɓa na mulki. Arewa ta cancanci fiye da a rinka amfani da ita a matsayin matakin hawa kan mulki, in ji Bashir Ahmed. Goodluck Jonathan dai ya yi mulki a matsayin shugaban kasa daga shekarar 2010 zuwa 2015, inda ya sha kaye a hannun marigayi Muhammadu Buhari a zaɓen 2015 da tazaran fiye da kuri'u miliyan 2.5. Idan aka sayar da tsohon shugaban kasa takara kuma ya yi nasara a 2027, kudirin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi damar yin wa'adi mulki guda ɗaya ne kacal. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.